Sake ta mata, a haka za arshuki wa haka gadonki yake? Ta sake duba, sake duba, ka ta iya magana ba. A haka za arshiki, shin gadonki haka yake? Sannan ya baki uku da ta ce, to, ta ce ka annahu hu, kaman shi din ne dai. An gane ai ko? Ta yi ƙoƙari ko ta yi ƙoƙari ba? Kun ga bata kare ta kanta ta ce gadonta ba ne ba ko? Ko bata ce ko ba nata ba ne. Sai ta ba da amsa cikin gogewa na kwarewar mulki, ta ce a kaman dai shi din ne dai. An gane ai ko? To Allah yake ta, to ai ta gane cewa gadonta ne, amma kuma an masa cancanje kai ba nata ba ne, amma dai kaman dai nawa din ne ko? To tun da ta gane wannan, Annabi Suleiman sai ya gane cewa ba lallai matan nan tana da basira da ilimi da gogewa da mulki. Mulki ya shiga cikinta, ta goge. To sai a daidai wannan gaban, a daidai wannan gaban, kuna ji da kyau ko? A daidai wannan gaban, shin yaya matsayin shugabancin mace a addinin musulunci yake? Tun daga mace Bilkisu ko ta yi mulki a zamanin mulkin wa? Annabi Suleiman. Kuma shi annabin Allah ne, kuma Allah ya ba su littafi, littafin babansa, wannan Zabura ko? To yaya matsayin mace ta yi nemi mulki ta shugabanci mutane yake? Shin tun daga Bilkisu ta yi mulki ko? Kuma ga a zamanin akwai annabi ko? To yanzu yaya yanzu? Shin ya dace mace ta nemi mulki ta yi mulki? Ya dace ko? Suka ce ya dace. To bari mu duba mu gani meye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ko dangane da mulkin mace ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu, yadda mu yake, lan yuflihu qauman, qaumun kai mutane, duk wasu mutanen da tawalla amrahum imra'atan, da suka baiwa mace ita ce shugabansu, jagoransu, mai mulkinsu, manzo ce lan yuflih, ba za su taɓa rabauta a rayuwa ba. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk nagartar mace, duk kirkinta, duk bin Allahnta, duk amananta, duk wanda suka sanya mace ta zama ita ce shugabansu, an gane ai ko? Ita ce cewa a yi ko a bari, an gane ai ko? Ta ce mai cewa na ɗauki wane ko kuna koriwa ne. Idan ta zo za duk sarakunan nan mazajen duk suna kasanta ne. To duk wanda suka yi wannan, to su sani cewa ba sa cikin rabauta. Duk da cewa muna cikin jihar ku ne, jihar ku akwai waye sunanta ne? Binani. An gane aiko? Tana da alkhairai da yawa, an gane aiko? Ta da wasu abubuwa da yawa, amma duk kyawun halayyanta, an gane aiko? Ta kai Nana Maryamu ne? Na'am, ta kai Nana Maryamu ne? Saboda kyawun halayyan Nana Maryam, kuna ji ko? Saboda kyawun halayyanta, saboda kyawun tarbiyyanta, saboda halin nagartanta, uwarta ubanta ya mutu kafin ta zo duniya, inda manzon Allah baban shi ya mutu kafin ya zo duniya. Bayan ya zo duniya manzon Allah, mahaifiyarsa ta rasu, ita ma bayan an haife ta sai mahaifiyarta ta rasu. Saboda kyawun halayyanta, kyawun halayyar Maryam. Kai, ya kamata muku tarihin Maryam nan ko da gobe ne ko jibi. Bari da dakata nan kawai mako. Amma duk da haka Allah yana son Nana Maryam. Tana zama a masallaci, Annabi Zakariya shi yake lura da ita. In ya ɗauko abinci shi yake kawo ta har cikin masallaci. Da ya zo wajenta a cikin masallaci, sai ya ga Allah ya turo mala'ika da abinci daga saman bakwai, daga aljanna, a zo a sauke mata shi a cikin masallaci, tana ɗan adam. Wannan abun kullum ne, kullum. Kuma yanzu ba muna cikin dry season ba, lokacin rani ba, muna ƙoƙarin shiga rain season ba, lokacin damuna ba. To a yanzu duk irin abincin da babu a yanzu, sai a cikin damuna ake samun sa, sai a ga shi ake kawo Maryam a yanzu. Idan an shiga lokacin damuna kuma, abincin da ba a samu a cikin damuna sai a rani, shi ake kawo mata a rani. Annabi Zakariya ce, ya Maryamu, anna laki haza? Ke Maryam, ina kike samu irin wannan abincin ne ko shi ake kawo miki? Qalat, tace, huwa min indillah.
Daga wajen Allah, Allah yake kawo mata me? Yake kawo mata abinci. An gane ai ko? Duk da wannan kyauta da kyawun ɗabi'u da ya sa Allah ya mata wannan, shin Allah ya ce ita shugaba ne? Shin Allah ya ce ita annabiya ce? Idan da ce mace za ta iya yin shugabanci ta zamanto wani jagora, da Allah ya zaɓa daga cikin mata ya ba su annabta. Kun taɓa jin mace ta zamanto annabi? Sunnan Allah mace ta yi jagorancin mutane a inda akwai musulunci ba a yi. Ko da ba za ku ji daɗin wannan bayanin ba, ita ce amana na ilimi. Kun gane ai ko? Ita ce ta gaskiya. Yanzu misali a ɗabi'un matan nan, Binani, me sunanta ne? Binani. An gane ai ko? Da alkhairanta da ya zo gare ni, tana da alkhairai da kyau. An fahimta ko? Duk mutumin kirki zai je yana buƙatar mutum irin wannan. Amma a babin shugabanci, duk cancantanta, to addinin musulunci bai dacewa ta shugabanci mutane. Wannan shine amana ta ilimi. Kuna fahimta ai ko? To haka yanzu wannan jarabawa da aka samu a jihar Adamawa, gashi an yi zaɓen, ana ganin tabbas matan da za ta ci. Kuna ganewa ai ko? Ga dukkan rahoton da ya zo mana, an yi kara ne wa jihar Adamawa saboda mai girma Atiku Abubakar ya rasa shugaban ƙasa, kuma bai dacewa a ce an rasa jiharsa a gwamna. Tun da shi Tinubu ya ci shugaban ƙasa, ko da ya rasa Lagos ne, baya da matsala. To ya za a rarrashi mai girma Atiku Abubakar? To dole ne za a ɗan ɗaga ƙafa. Ɗan inda aka ɗan samu ɗan tsaiko, aka ɗan samu matsalar nan, da gangan aka shirya su. Domin menene? Kar ta samu daman ta hai wannan mulkin. Amma kullum idan kuka shirya wani abu, aka tsara wani abu, ko ga Allah bai kaddara shi ba, da lokacin sai ku bar wa Allah kayansa. An gane ai ko? Sai a bar wa me? A bar wa Allah kayansa. Kuna ganewa ai ko? Sai ku yi addu'a. Gashi dai Allah ka san muna son wannan baiwar Allah. Kun gane ai ko? Amma Allah baka bata mulkin ba, Allah ka sa shi kawai mana adalci. Kun gane ai ko? Wannan shine kawai mafita kawai gare ku. Amma kuma duk da haka, duk da haka, komai raunin namiji, komai lalacewar shi a wajen mulki da jagoranci, ya fi cancanta da zamantowa daidai a addinin musulunci. Kun gane ai ko? Sai na biyu, tun da Allah bai baiwa Nana Maryamu shugabanci ba, ko? Kun gane ai ko? Bai ba ta shugabanci ba. To yanzu a cikin matan annabi, wane ne annabi ya fi so? Na'am? Nana Aisha ko? Tana tare da annabi ko? Annabi da Allah ya tashi ɗaukar rayuwarsa, sai ɗauki rayuwarsa a ina? A ɗakinta, a cinyanta, a ƙirjinta da rasu ko? Haka ne ko ba haka ba ne? To ta zo a wannan lokacin mijinta ya rasu, idan da mace tana shugabanci, wa ya kamata a baiwa? Wa manzo Allah ya fi so a duniya? A baba, a maza babanta ko? A mata kuma waye? To kuma babanta shugabancin ba. Da aka ba babanta shugabancin, da babanta ya rasu, ya kamata a ce to an bata. Tunda a maza manzo Allah ya fi son wa? A mata kuma manzo Allah ya fi son wa? To tunda babanta ya rasu da ya kamata sai a ɗauko, to wa manzo Allah ya fi so kuma a raye? Sai a ɗauka ba mu waye? Ba mu Aisha, an bata. Don me? Mace ba ta shugabanci addinin musulunci. Kuma da aka da samun crisis, aka da samun matsala a yanayin kalifanci da shugabanci addinin musulunci, shin kun taba jin wani ya ce to ga Aisha bata? Kun taba ji? To innahu lan yusliha hadhihi al-umma illa ma salaha awwaluha. Yanda abin yake, babu abin da zai sa wayannan al'umma na musulmai na yanzu su zamanto suna kan daidai sai sun bi tafarkin wayanda suka wuce a gabanin su suka bi, kamar zamanto suna kan daidai. Haka ne? Ba za ku zamanto akan daidai ba, ba za ku zamanto akan addini daidai ba, sai kun bi irin addinin sahabbai. Haka ne ko ba haka ba? To su sahabbai sun sa mace ta shugabance su? Kun yi shiru. Kun gane ko ba ku gane ba? Da haka mace ta yi shugabanci addinin musulunci duk kirkinta, an gane ko, duk nagartanta, wannan bai dace ba, wannan haramun ne. Kuma duk wanda ya ba ku fatawa saɓanin wannan, ko ina ya karatu, wallahi fatawan shi ba daidai ba ne, son zuciya ne. Kuma idan kuka kuskura, kuka bar mace ta yi mulki har gwamna a jihar ku, wallahi ba za ku rabauta ba a wajen Allah. Kuma idan da gaske ne, idan da gaske ne, why, me yasa a arewa ne? Wa suke bada cewa, wa suke magana akan gender equality? Ba arnan duniya ba ne? Menene yasa a Muslim majority state?
Ko gane ba ko? Menene yasa akan a jihar Arewa, jihar da musulmai suka fi rinjaye, shine za a ce mace ta fito gwamna? Ya ba za a fitar da mace a Jos ba, a Plateau? Ba za a fitar da mace a Enugu ba? Ba za a fitar da mace a Lagos ba? Kun taɓa mace ta yi mulki a Lagos? Ta taɓa yin mulki a Enugu? Ta taɓa yin mulki a Anambra? Menene yasa za ta yi a Adamawa? Me yasa sai a Adamawa? Wannan da sisa ne, wannan makirci ne. Ba za ku gane ba, amma dai Allah ya sani na gaya muku gaskiya. Ban zo da wannan abin a zuciyata ba kwata-kwata, amma shi munasaba idan karatu ya zo da abu, to dole a yi bayani. Kun gane ai ko? Wani ta ce amana ta karatu. Da haka manzon Allah ya ce duk wata al'umma da suka sanya mace ita ce jagoransu, wallahi ba za su rabuta ba. Manzon ce lan yuflih, lan aka ce lan har abada, qaumun tawalla amrahu imratan lam yuflih. Duk al'umma da suka sanya mace ita ce jagoransu ba su taɓa rabuta ba, ba za su rabuta ba. Da haka wannan jaraban da aka samu a jihar Adamawa, Allah ya sa jaraba ya zama to alheri. Wanda ma za ta jawo shi na ko zai jawo shi na akan siyasa, wani ya rage nashi. Dama ina kan karantarwa, dole wasu su kushe, wasu kuma dole su yaba. Aiko haka an gane aiko? Na'am, wannan.